Shirinmu na yau Talata 16 ga watan Agusta shekara ta 2022. Tsadar rayuwa. Najeriya ta shiga tsadar rayuwa mafi muni a shekaru 17. Allah dai kawo mana mafita. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Tsadar mai da abinci ya sanya Najeriya shiga mafi tsadar rayuwa a shekaru 17, shafi na 4. Dalilin da ya sa muka zamto na farko wajen ƙirƙirar bankin musulunci, inji shugaban bankin Jaiz, shafi na 19. Murna da zanga-zanga ta ɓarke a Kenya bayan sanar da sakamakon zaɓen da ya bayyana Ruto matsayin sabon shugaban ƙasar, shafi na 24. Babban burina shine in bauta wa 'yan Najeriya, inji Atiku Abubakar, shafi na 26. Jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Hukumar kula da cututtuka ta NCDC ta bayyana samun sabbin alƙaluman cutar ƙyandar biri, shafi na 2. Ma'aikatan lantarki na shirin gwabzawa da kamfanin dakon wuta na TCN, shafi na 7. Shugaban hukumar zaɓen jihar Osun ya ce ana masa barazanar kisa, shafi na 27. Harkokin kasuwanci sun dawo a yankin Inyamurai na kudu maso gabas, shafi na 5. 'Yan sanda sun kama wani mutum kan barazanar yin garkuwa da wani ɗalibi a jami'ar Oyo, shafi na 2. An samu hauhawar farashi da kaso 19.64 cikin 100 mafi muni a shekaru 17 a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa, shafi na 4. Banda aniyar murabus daga kujerar shugabancin PDP, in ji Ayu, saboda an zaɓe ni ne don yin shekara 4. Rashin wakilci daga ɓangaren Atiku ya tsayar da tattaunawar sulhu na PDP, duk a shafi na 4. Ba da gaske gwamnati ke son kawo ƙarshen yajin aikin jami'a ba, ƙungiyoyin, in ji shugaban ASUU. Ƙungiyoyin za su gana da ministan ilimi yau, shafi na 6. Kotu ta ɗage zaman sauraron ƙarar da Macina ya shigar da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan kan takararsa, shafi na 3. Sai jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar Punch. Tallafin mai ya lashe tiriliyan 1.593, gyaran matatun mai ya lashe biliyan 54, shafi na 17. Gudunmuwar gwamnati ga ɓangaren wuta ya kai tiriliyan 2.9, shafi na 18. Cutar Lassa ta kashe mutane 165, masana na gargaɗin mutane kan su yi taka tsantsan da cutar, shafi na 8. A daidai lokacin da yajin aikin jami'a ya shiga kwanaki 183, gwamnatin tarayya za su sake ganawa da ƙungiyar, shafi na 23. Takarar mataimakin shugaban ƙasa, Wike yana zargin dattawan jihar Rivers da yi masa taron dangi, shafi na 12. Gwamnatin Najeriya na gargaɗi kan yunwa dalilin hauhawar farashi. Najeriya ta ɗauki hanyar zama Zimbabwe, da alama hakan bai damu mahukunta ba, in ji darakta janar na hukumar NACC. 'Yan siyasa sun fi damuwa da zaɓen shekara ta 2023 ba taɓarɓarewar tattalin arziki ba, duk a shafi na 2. 'Yan sanda sun kashe masu garkuwa da mutane, ɗalibin da suka sace ya tsere, shafi na 4 da na 5. Wani mutum ya mutu a hotel bayan haɗuwa da wata budurwa da suka haɗu ta shafin intanet, shafi na 4 da na 5. Ya kamata ka kawo ƙarshen kashe 'yan Najeriya, ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere ta faɗa wa Buhari, shafi na 26.
Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku malla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.